Da musuluncin nan shine addinin gaskiya wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko dukkan manzanni da shi, kuma shine addini wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta mu baki ɗayanmu domin mu aiwatar da shi. Domin musuluncin nan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta aljanu da mutane. Kuma wannan musulunci shine ɗaya ɗayan addinin da Allah Maɗaukakin Sarki ya amince, ya yadda a bauta masa da shi. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljannu da mutane ba sai dan su kaɗaita ni da bauta. Babu wani addini da mutum zai yi ya samu tsira a wajen Allah subhanahu wataala in ba wannan musulunci ne ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, inna dina inda Allahil Islam. Sani dai addini a wajen Allah shine musulunci. Sannan a wata ayar Allah ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk wani addini da ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Sannan Allah ya ba mu labarin cewa duk manzanni abin da suka zo da shi kenan. Allah ya ce, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Waɗannan ayoyin abin da suke nunawa, babu wani manzo da ya zo da wani addini da ba musulunci ba. Allah ya ba mu labari a nan a dunkule, kuma Allah ya rarrabe mana a cikin labaran manzanni da ya ba mu, musamman manya-manyan manzanni wanda su ne jagorori. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarinsu kuma ya tabbatar mana da cewa abin da suka zo da shi shine musulunci. Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzanni. Allah ya ba mu kissarsa a wurare da yawa a Alƙur'ani, wanda Allah ya tabbatar mana da cewa addinin da ya zo da shi shine musulunci. Don Allah ya ce, walaqad arsalna nuhan ila qaumi fa qala ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayr. Sannan kuma Annabi Nuhu, Allah ya sake ba mu labarinsa a cikin suratu Yunus, watulu alaihim naba nuhun iz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri bi ayati llah fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummah thumma qudu ilayya wa la tunzirun fa in tawallaytum fama sa'altukum min ajr in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Annabi Nuhu alaihi salam addinin da ya zo da shi shine musulunci. Annabi Ibrahim abul anbiya, wanda ake ce mai uban annabawa, don dukkan annabawa daga zuriyarsa suka fito. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin addinin da ya shine musulunci. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya bani inna Allaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Wanda wannan yake nuna Annabi Ibrahim abin da ya musulunci, kuma ya ci yayi wasiya da musuluncin nan ga zurriyarsa da ƴaƴansa, ya kiraye su zuwa gare shi. Su ma zurriyarsa da ƴaƴansa suka ci gaba da wasiya da musulunci ga zurriyarsu. Annabi Yaqub alayhi salam jika ne na Annabi Ibrahim, yayi wasiya da shi. Sannan kuma Allah ya ba mu labarin Annabi Yusuf alaihi salam, wanda yake tattaɓa kunne ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ba mu labarinsa cewa yana addu'a, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Bayan duk ya gama rayuwarsa, a ƙarshen rayuwarsa yake yi wa Allah godiya, rabbi qad ataitani minal mulk wa 'allamtani min ta'wilil ahadith fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yake roƙon Allah ya karɓe rayuwarsa yana musulmi. To wanda yake nuna Annabi Ibrahim yayi wasiya da musulunci, ko musulunci ya huda, ya ratsa, ya shiga cikin zurriyarsa ta yanda suka dinga wasici da shi su ma ga na bayansu. Sannan Allah ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin suratu Yunus cewa musulunci yayi, ya qaumi in kuntum amantum billah fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. قالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Saboda haka wannan yake nuna Annabi Musa musulunci yayi. Sannan ga babban abokin rigimarsa Fir'auna, lokacin da ya zo mutuwa, saboda Annabi Musa ya kiraye shi zuwa ga musulunci yayi tawaye, yake fatar wato A karɓe shi a matsayin musulmi, amma lokaci ya riga ya kure masa. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qabl wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanik litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nas an ayatina laghafilun. Allah bai karɓi musuluncin sa saboda lokaci ya ƙure. Duk wanda bai musulunta ba sai da mala'ikan mutuwa ya bayyana a gare shi, to lokaci ya ƙure masa. Ko ya musulunta a wannan lokacin, imaninsa ba zai mai amfani ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalikal kafirun. Saboda haka duk kafirai in suka ga mala'ikan mutuwa suna sallamawa su miƙa wuya, amma ba zai musu amfani ba, lokaci ya ƙure. To wanda yake nuna Annabi Musa musulunci yayi, haka Annabi Isa alaihi salam, wanda shine na huɗu a cikin ulul azm, Allah ya ba mu labarin musulunci yayi. Falamma ahassa Isa minhumul kufr qala man ansari ila Allah qala al hawariyun nahnu ansarullah amanna billah washhad bi anna muslimun. Wa idza awhaytu ila al hawariyyin an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Annabi Isa abin da ya zo da shi kenan musulunci. Cikamakin annabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu labari a ƙarshen Suratul An'am cewa la sharika lah wa bizalika umirt wa ana awwalul muslimin. Wa ana awwalul muslimin. Allah ya umarce shi ya gaya wa duniya shine farkon musulmi da ya miƙa wuya ga Allah cikin wannan al'ummar. To saboda haka wannan yake nuna Allah dukkan annabawan da ya aiko su da shi, ya aiko su ne da sako guda ɗaya, shine wannan saƙon na.